بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewar mu a wannan masallaci a wannan lokaci don shi ɗaurawa akan karatu da muke akan matsaloli da suke alaƙa da gado, wanda insha Allah yau shine zai zama darasinmu na biyar daga lokaci da muka fara. Kuma mun yi ƙoƙari mun duba matsaloli da dama tun daga kan rukunin gado ɗin zuwa kan su magadan kansu, mun duba maza, mun duba mata. Sannan wancan satin bisa ikonsa mun fara bayani akan farillin gado ɗin, wadda muka ce farillan suna nan guda shida ne yadda suka zo. Don haka kafin mu ɗaura, za mu yi ƙoƙarin mu waiwayi karatu da muka yi a wancan sati, shine a kawo mana abin da muka karanta. So da farko dai tambayar da za mu fara da shi, kamar da na faɗi dai muna da farillai guda shida, su ne ainihin farillan gado ne. Ko akwai wanda zai kawo mana wannan farillan? Bismillah.
Annisfu.
A nisfu, akwai nisfu, rabi kenan.
Rubu.
Akwai rubun.
Sumun.
Akwai sumun.
Sulusani.
Akwai sulusani.
Sulus.
Akwai sulus.
Sudus.
Akwai kuma sudus. Wannan su ne farillai guda shida. Akwai nisfun, akwai rubu'un, akwai sumunun, akwai sulusani, akwai sulusun, akwai kuma sudusun. To ko akwai wanda zai kara mana bayani idan aka ce nisfun, me ake nufi da nisfun a fiska na gado? Bismillah, Malam Hussein.
Idan muka ce nisfun ne rabi.
Na'am. Rabi, me ake nufi da rabi?
Na ma'ana wato abin da aka kawo aka saka shi kashi biyu, kashi biyu, ta ɗauki kashi ɗaya sai a ba.
Abin da aka kawo ko abin da aka bari?
Na abin da aka bari.
Yawwa. Za a raba shi biyu a ba da kashi ɗaya.
Na. Ba da kashi ɗaya.
Na'am.
Kuma muka ce wannan ɗin farilla ne na mutum.
A'a, ba na shi tambaya ba.
Na.
Kawai menene nisfun shine tambaya.
Na.
Menene kuma rukun in mun ce rukun, Abba?
Dukiya idan an raba shi
Na?
Dukiya an raba shi gida huɗu.
Biyu? Hudu. Za a ba da kashi nawa?
Ɗaya.
Kashi ɗaya. Menene sumunu? Bismillah.
Dukiya idan an raba ta kashi takwas.
Za a raba gida takwas a ba da nawa?
Guda ɗaya.
A ba da kashi ɗaya. Menene sulusani a gado? Malam Abubakar.
2 bisa 3.
2 bisa 3. Me ake nufi da 2 bisa 3?
A ɗauki biyu a cikin kaso.
A'a, ba haka nake nufi ba. In an ce sulusani, za sai ka ce min za a raba gida uku. Sannan a ɗauki biyu cikin uku. Ina ga za mu fi fahimtar sa haka. Menene sulusi kuma? Malam Abdulrahman.
Sulusi shi ne a raba dukiya uku a ba da kashi ɗaya.
A raba gida uku a ba da kashi ɗaya. Sannan muka ce akwai sulusi. Menene sulusi? Malam Muktar.
Sulusi shi ne a gado mace ana raba gida shida, a ɗauki kashi ɗaya.
Za a raba gida shida a ba da kashi ɗaya a cikin shida. Ina ga wannan su ne farillan. Sannan kowanne daga cikin farillan nan muka ce akwai mutane da suke ƙarƙashin kowanne. Ma'ana akwai wanda suke ƙarƙashin nisfi, akwai wanda suke rubu'i, akwai wanda suke ƙarƙashin sulusani, akwai sulusi, akwai sulusani, akwai sulusi, akwai kuma sudusi. Sannan wancan sati mun yi ƙoƙari mun magana akan nisfi, rubu'i da kuma sumuni. To su waye suke ƙarƙashin nisfi? Mutum nawa ne a ƙarƙashin nisfi? Gaban su gaba.
Mutum biyar ne.
Mutum biyar ne a nisfi, dawa dawa dawa?
Akwai namiji.
Miji.
Ya.
Ya.
Akwai ƴar ɗa. Akwai ƴar uwa shaƙiƙa. Akwai ƴar uwa
Na'am, su ne biyar. Sannan rubu'i fa, mutum nawa ne a rubu'i? Mutum nawa ne a rubu'i?
Guda biyu ne.
Biyu, dawa dawa?
Da miji da mata.
To can an ce miji yana nisfi, kuma ga miji a rubu'i.
Me ya kawo wannan abin? Mun ce miji yana rubu'i, gashi kuma yanzu a nisbi kai farko, yanzu kuma an ce yana rubu'i. Muzammil.
Miji yana ɗaukar nisbi idan ya zo babu ɗa ko ‘ya ko ɗan abin nan, ɗan ɗa ko kuma ‘yar ɗa.
Na'am.
Yana komawa rubu'i kuma idan ya zo akwai ɗa ko ‘ya ko ɗan ɗa ko ‘yar ɗa.
Na'am. To sai kuma sumuni. Mutane nawa ne suke sumuni? Mutane nawa suke sumuni? A to ba da mutum ɗaya ne, waye ne wannan?
Mata.
Mata. Mace ɗaya ba.
Tana
Kaka ce mace ɗaya ko mata, nake ga ya kamata. Sannan a rubu'i ma mun ce akwai mace ko mata. Sannan yanzu kuma mun ce a sumuni ma kuma mace ko mata. Me zai kai ta sumuni? Me zai aje ta rubu'i? To abba.
Idan tana barin rubu'i ta koma sumuni idan akwai wata mace ko su a ina akwai ɗaya ko ƴar ko jikan wannan.
To wani zai kawo mana su a yadda suke. Wani zai taimaka ya kawo mana su yadda suke. To malami.
Wato tana koma sumuni ne da shi mijinta ya bar ɗa ko kuma ya ko kuma ɗan ƴar ɗa ko kuma ɗan ɗa.
Yawwa. Mace ko mata suna cin rubu'i idan mijinsu bai bar ɗa ko ɗa, ɗa, bai bar ɗa ba, bai bar ƴa ba, bai bar ɗan ɗa ba, bai bar kuma ƴar ɗa ba. Nan ne mata ko mace ɗaya suke rubu'i. Amma idan mijin ya bar ƴan waɗannan, to za su koma zuwa ga gidan sumuni. To insha Allah za mu ɗora sulusani. To ina ganin da muka tsaya kenan. Sulusani shi ne muka ce za a raba dukiya gida uku a ba da kashi biyu. Wannan matsalan ta keɓantu da mutane huɗu. Sulusani za a raba dukiya gida biyu, gida uku. Za a raba dukiya gida uku a ba da kashi biyu. Shine sulusani. Muka ce wannan matsalar ta keɓantu da mutane huɗu. ‘Ya'ya mata biyu ko suka fi biyu. ‘Ya'ya mata biyu ko suka fi biyu ana ba su sulusani. Ma'ana ana raba dukiya gida uku a ba su kashi biyu. Idan da ‘ya ɗaya ce kacal, ‘ya ɗaya kacal tana cin me? Nisfi. To idan suka zama biyu ko suka fi biyu ko sun kai 100 ne, in dai ‘ya'ya mata ne, za a raba dukiya gida uku a ba su kashi biyu. Na biyu, jikoki mata biyu ko suka fi biyu, ma'ana ‘ya'yan ɗa mata guda biyu ko suka fi biyu, ana ba su sulusani. ‘Yar ɗa idan babu ɗa tana cin nisfi. ‘Yar ɗa idan babu ‘ya tana matsayin ‘ya. Haka kuma in aka zo wannan matsala, idan babu ‘ya'ya mata amma akwai jikoki mata daga biyu ya sama, za a ba su sulusani, a raba dukiya gida uku a ba su kashi biyu. Shakikai mata biyu ko suka fi biyu, su ma za a raba dukiya gida uku a ba su kashi biyu. ‘Yar uwa shakikiya tana cin nisfi. A can baya mun yi bayani idan ba ‘ya ko ‘yar ɗa ko? To idan shakikai matan nan suka zama to su biyu ne ko suka fi biyu, yanzu abin da za a ba su shine sulusani. 2 bisa 3. Idan naira 30 ne suna da 20. Li'abbai mata guda biyu ko suka fi biyu. Li'abbai mata guda biyu ko suka fi biyu ana ba su me? Sulusani. Ɗayansu idan da za ta cancanci gado ana ba ta nisfi ne. Idan suka zama to biyu fa ko suka fi biyu, nan kuma za su cancanci sulusani. Abin da dai a taƙaice muke nufi a nan, shi sulusani farillan mutum biyu ne ko fiye da biyu wadda ɗayansu yakan cancanci nisfi inda zai kaɗaita.
Wannan shine fassara mafi sauƙi. Sulusani farillan mutum biyu ne ko fiye da biyu, wadda ɗayansu yana cancantar nisfi idan da zai kaɗaita. Sai kun ga ashabu nisfu mutum biyar ne. Akwai miji, akwai ƴa, akwai ƴar ɗa, akwai ƴar uwa shakikiya, akwai ƴar uwa li'abbiya. Idan mun ce biyu ko fiye da biyu, ya nuna banda miji kenan. Domin ba za a samu maza biyu ba. Saboda haka ya kama daga kan ƴa, ƴar ɗa, ƴar uwa shakikiya, ƴar uwa li'abbiya. Biyunsu ko fiye da biyunsu su suke cancantar sulusani. Ina da fata mun fahimci wannan. Sai kuma sulusi. Sulusi inda za a raba dukiya gida uku a ba da kashi ɗaya. Sulusani za a raba kashi uku a ba da kashi biyu. Sulusi za a raba kashi uku a ba da kashi ɗaya. 1 over 3 kenan. Shi kuma ya keɓantu ga jinsi biyu ne kawai. Sulusi ya keɓantu ga jinsi biyu kawai, ma'ana mutane biyu kawai. Farko uwa, uwa mahaifiya kenan, tana cin sulusi idan babu rassa. Ma'ana idan ɗanta da ya mutu bai bar ɗa ba, bai bar ƴa ba, bai bar ɗan ɗa ba, bai bar ƴar ɗa ba, sannan kuma babu ‘yan uwa biyu ko suka fi biyu mutlaka, shakikai ne ko li'abbai ne ko li'ummai, maza ne ko mata, duk wanda ya zama to babu su, to nan uwa tana da sulusi. Uwa tana cin sulusi ɗaya bisa uku idan ɗanta ya mutu bai bar ɗa ba, bai bar jika ba, bai bar ƴa ba, bai bar ƴar ɗa ba, jikanya kenan, sannan bai bar ‘yan uwa ba. ‘Yan uwan nan shakikai ne ko li'abbai ko li'ummai ko maza ko mata. Su shakikai da li'abbai da li'ummai ɗin nan, ko da ba za su yi gado ba, idan har dai suna nan, akwai dalilan da za su suna nan ba za su yi gado ba, amma za su tauye wa uwa darajar samun sulusi in akwai su. Saboda haka ka'ida shi ne zama babu su. To duk inda babu waɗannan, uwa tana cin sulusi ɗaya bisa uku. Sai a matsaloli guda biyu ne kacal wadda babu waɗannan uwa ba za ta ci sulusi ba. Matsalar farko ita ce wadda mutum ya mutu ya bar matansa, ya bar babansa, ya bar gyatumansa. Mutum ya mutu ya bar babansa, a ba sai ku da wannan bayani kan ƙwace wannan. Mutum ya mutu ya bar babansa, ya bar gyatumarsa, ya bar matarsa. Matarsa tana son rubu'i. Saboda haka in raba huɗu aka ba ta rubu'i, ita uwa sai ta ɗauki sulusul baki. Ukun da ya rage nan ana kiransa sulusul baki, amma ga asalin matsala rubu'i ne. Sai kuma inda mace ta bar miji da uwa da uba, miji da uwa da uba, za a raba dukiya gida shida. Shi miji ya ɗauki nisfi uku, sannan nan ma uwa za ta ɗauki sulusul baki, ɗaya bisa shida ne, amma an kira shi sulusul baki. In banda wannan matsala, a kowane matsala in dai babu wanda muka ambata abin da ake ba uwa sulusi ne. Saboda haka uwa tana daga cikin masu cin sulusi. Sai kuma ‘yan uwa li'ummai, su ne na biyu. ‘Yan uwa li'ummai, ma'ana waɗanda mutum ya haɗa uwa da su daga biyu ya sama, suna cin sulusi, da mazansu da matansu su ɗaya ne. Shi yasa su ba su lizzakar misal hazal unsayaini a gadon su. Da namiji da mace daraja ɗaya ne a gurin li'ummai. Idan muka zo haji, matsalan haji insha Allah, to za mu fahimci waɗanne ne idan akwai su li'ummai ba su gado, in kuma babu su li'ummai za su yi gado. Abinda da muke sa sani shine li'ummai gadon su ɗaya bisa uku idan suka kai biyu ko suka fi biyu. To waɗannan su ne mutane guda biyu da suke ina sulusi. Da farko uwa, idan ɗanta ya mutu bai bar ɗa ba, bai bar jika ba, bai bar ɗa ba, bai bar jikanya ba, bai bar kuma ɗan uwa maza ko mata, shakikai ko li'abbai ko li'ummai wanda suke daga biyu sama. Sannan na biyu sai kuma ɗan uwa li'ummai guda biyu ko suka fi biyu, Maza ne ko mata, ana ba su sulusi, kuma su darajar su ɗaya ne, babu ne zakar misali da namiji da na mace rabon faifayi suke yi. Sai sulusi, sai sulusi, sai sulusi, sulusi, sulusi farillan mutum bakwai ne zuwa takwas. Za mu lissafa su mu gani insha Allah. Da farko uba, uba yana cin sulusi idan mamacin ya bar ɗansa sannan ya bar uwarsa. Uba yana cin sulusi a dalilin samun me? A dalilin samun ɗa ko jika. Mun fahimci wannan? Uba asalinsa asibi ne, amma a dalilin samun ɗa zai koma mabocin farilla. Farillansa kuma shine sulusi, ɗaya bisa shida idan aka bar shi da ɗa ko jika. Sai kuma kaka uban uba a lokacin da babu shi uba ɗin. Kaka uban uba shi ma ɗaya bisa shida yake gado idan akwai ɗa ko jika, ma'ana babu uba kenan. Wannan shine na biyu. Sai na uku, uwa, uwa, uwa ita ma tana cin sulusi a gado. A inda na farko kaka uban uba ba? A shi kenan, sai kuma uwa, sai kuma uwa ita ma tana cin gadon sulusi lokacin da ɗanta ya mutu ya bar ɗa ko jika ko ɗa ko jikanya ko ƴan uwa, wa'inda inda babu su tana sulusi, idan aka same su za ta dawo sulusi. Uwa kenan. Uwa tana cin sulusi idan akwai ɗa ko jika ko ƴa ko jikanya ko kuma ƴan uwa. Sai kuma uwar uwa, kaka uwar uwa, kaka uwar uwa, jaddatu Ummul ummi kenan ko? Ita ma tana cin sulusi ko da ita kaɗai aka bari, ma'ana sharaɗi zai zama babu uwa. Kaka uwar uwa tana cin sulusi ɗaya bisa shida. Sai kuma kaka uwar uba, kaka uwar uba tana cin sulusi. Idan kuma aka haɗu ga kaka uwar uwa ga kaka uwar uba duk suka haɗu kuma suka cancanci gado, nan ma sulusin kawai za a ba su raba. Mun fahimci wannan? Kaka uwar uwa sulusi, kaka uwar uba sulusi. Idan kuma suka zo suna haɗe gaba ɗaya, nan ma sulusi za a ba su. Sai ƴar ɗa, ƴar ɗa bintul ibni, ƴar ɗa idan akwai ƴa, domin can bayan mun ce tana nisbi, ita ƴar ɗa ko? Mun yi bayani ba tana nisbi. To idan akwai ƴa za ta koma ina? Sulusi.
Sudus.
Ƴar ɗa sulusi idan akwai ƴa. Sai uktun lil abbi, ƴar uwa li abiya, ƴar uwa li abiya idan akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Shaƙiƙiya.
Idan muka koma can nisfi, mun yi magana ƴar uwa li abiya idan babu shaƙiƙiya. To idan akwai shaƙiƙiya ga li abiya, yanzu li abiya ta koma sulusi.
Sudus.
Sai kuma ƴar uwa li ummi ko ɗan uwa li ummi. Ƴar uwa li ummi ko ɗan uwa li ummi. Domin shi ɗan uwa li ummai guda biyu suka yi sama za su ci sulusi. To a sai ɗayansu abin da yake ɗauka shine sulusi. To nawa kenan muka samu? Guda takwas.
Takwas.
To waɗannan su ne ashab wanda suke category na sulusi. Akwai babi da za mu yi a gaba na hajab da kuma gurin asibiti, muka zo wannan to za mu daɗa fahimtar waɗannan, yanzu dai mu fahimci ga inda suke. To darasinmu na yau mun karanta farillai guda uku wanda suka rage. Shine na farko akwai mai sulusani. Muka ce za a raba dukiya gida uku a ba da kashi biyu. Muka ce wannan sulusani farillan mutum biyu ne ko suka fi biyu wadda ɗayansu kan cancanci nisfi idan ya kaɗaita. Muka ce sulusani farillan mutum biyu ne ko suka fi biyu wadda ɗayansu yana cancanta mai Nisfi idan ya kaɗaita. Wannan yana da kyau mu yi ka'idan nan. Sulusani farillan mutum biyu ne ko suka fi biyu, wadda ɗayansu kan cancanci nisfi idan ya kaɗaita. Saboda haka ya ɗaya nisfi ne. Idan suka zamanto su biyu ko suka fi biyu, sun koma ina? Sulusani. Sai a raba uku a ba su kashi biyu. ‘Yar ɗa ita kaɗai nisfi ne. Idan suka zama biyu ko suka fi biyu, nan kuma sun koma sulusani. ‘Yar uwa shakikiya ita kaɗainta nisfi ne. Idan suka zama biyu ko suka fi biyu, sun koma ina? Sulusani. Sai kuma ‘yar uwa li'abiya tana nisfi ita kaɗai. Idan suka zama su biyu ko suka fi biyu, za a ba su sulusani. Waɗannan mutane huɗu su ne suke ƙarƙashin sulusani. Sai kuma sulusi, muka ce shi ko farillan mutum biyu ne. Farillan mutum biyu ne, shi ne uwa ita kaɗainta tana da mai sulusi. Idan ɗanta ya mutu babu ɗa, babu jika, ba ƴa, ba jikanya, babu kuma ƴan uwa, shakikai ne ko li'abbai ko li'ummai, maza ne ko mata, in suka kai biyu suka yi sama, uwa tana cin sulusi. Allahumma ya ce in ba a nan ba, abin da kawai uwa muka santa da shi shine sulusi, sai a matsaloli guda biyu. Shine matsalar da mace ta mutu ta bar mijinta da uwarta da ubanta, za a raba dukiya gida shida, a ba wa miji nisfi uku, sannan uwa ta ɗauki abin da ake kira sulusul baki, amma ga asalin matsala sulusi ne. Ko kuma miji ya bar mata da uwa da uba, za a raba dukiya gida huɗu, a ba mata rubu'i, uwa sai ta ɗauki nan ma sulusul baki, amma ga asalin matsala rubu'i ne. In banda a wannan gurin, in dai babu wa'ancan, abin da uwa take shi shine sulusi. Sannan sai ƴan uwa ne ummai biyu ko suka fi biyu, maza da mata, ko maza ne ko mata ne kawai, ana ba su sulusi. Kuma nace darajar su ɗaya ne, su ba su da zakari, da namiji da na mace suna rabawa rabon fefe. Sai sulusi, muka ce farillan mutum takwas. Na farko uba, ana ba shi nawa? Sulusi, 1 bisa 6 idan akwai ɗa ko jika. Uban uba, lokacin da babu uba kenan, shi ma zai ci sulusi idan akwai ɗa ko jikan mamaci ɗin. Sai kuma uwa, wadda muka ce tana sulusi a dalilin rashin wasu, wa'incan da babu su, idan akwai ɗaya daga cikinsu, uwa za ta dawo ina? Za ta dawo sulusi. Shine ɗa ko jika, ɗa ko jikanya, ɗan uwa. Kuma shi ɗan uwan nan idan suna nan, ko da ba za su yi gado ba, sai za su tauye wa uwa daraja gurin samun sulusi da za su sulusi. Sannan sai uwar uwa, kaka kenan, ita ma sulusi take shi, ko da ita kaɗai ne, 1 bisa 6 za ba ta. Sai kaka uwar uba, ita ma tana cin sulusi ko da ita kaɗai ne. Amma idan kaka uwar uwa da uwar uba suka haɗu, za a ba su sulusin su raba. Sai kuma ƴar ɗa, idan akwai ƴa. Yanzu ta bar nisfi ta dawo sulusi saboda samun me? Saboda samun ƴa. Mutum ne ya mutu sai ya bar ƴarsa kawai, sai kuma ga ƴar ɗansa. Yanzu ƴa za ta ɗauki nisfi, ƴar ɗa sai ta ɗauki sulusi. Idan ka haɗa su ba zama sulusani ba? Abin da ake nufi kenan. Sannan li'abiya, ita ma idan akwai shaƙiƙiya, za a raba dukiya gida shida ba ta kashi ɗaya, shaƙiƙiya ta ɗauki nisfi. Sai kuma ɗan uwa li ummi ko kuma ƴar uwa li ummiya, su ma ɗayansu yana ɗaukar sulusi ne, wanda inda su biyu ne ko suka fi biyu za su ɗauki nawa? Sulusi. Ina ga wannan shi ne darasi da muka yi yau, wadda za mu iya komawa ne mu sake mu gani, saboda kowa ya zama ya riƙe shi a kansa, ya zama to darasi da za mu a gaba masu kawowa za su fi yawa, tunda abin yana da faɗaɗa ne. Mun ce akwai sulusani. Menene muke nufi da sulusani? Me muke nufi da sulusani a gado? Tambaya nake yanzu. A'a, mai wadda ba da amsa sai daga hannu. To, Malam Abubakar. 2 bisa 3. To, su waye suke ci farillan wa'inne ne? Sulusani farillan waye ne? Duk da cewa yana rubuce nan, muna son da ya mana bayani. Farillan waye ne sulusani?
Farillan waye to, Suleiman?
Sulusani farillan mutane biyu ne zuwa sama wanda idan ɗaya daga cikinsu ya keɓanta zai ci nisfi.
Farillan mutum biyu ne ko yayi sama, wadda ɗayansu da zai ga ɗayan ɗaya da ɗaya ne zai shi nisfi. Da su wa'anne ne wa'annan? Ya ce ga abin da ya gaya mana, ya ce sulusani farillan mutum biyu ne ko suka fi biyu, wadda ɗayansu yana cancantar nisfi da zai kaɗaita. Wannan shi ne sulusani. Da su wa'anne ne wa'annan? Malam Muzammil.
Akwai ‘ya'ya mata biyu ko fiye da haka.
Akwai ‘ya'ya mata biyu ko fiye da haka.
Akwai jikoki mata biyu ko fiye da haka.
Akwai jikoki mata biyu ko fiye da haka.
Akwai ‘yan uwa shaƙiƙai mata biyu ko fiye da haka.
Akwai ‘yan uwa shaƙiƙai mata ko fiye da haka.
Akwai ‘yan uwa li'abbai biyu ko fiye da haka.
Akwai ‘yan uwa da abbai mata. Don ka dinga sa matan nan. Don kace mana shaƙiƙai kawai, maza ma suna ciki. Da abbai mata biyu ko suka fi haka. To, sulusi fa. Menene sulusi? Me muke nufi da sulusi a gado? In mun ce sulusi a farilla. To, Malam Hussein.
Sulusi shi ne kasa dukiya kashi uku, ta ɗauki kashi ɗaya.
A raba dukiya kashi uku, a ba da kashi ɗaya. Su wanne ne suke cancantan sulusi ɗin nan? Su wanne ne suke cin sulusi? Muktar.
Uwa.
Uwa.
Da ƴar uwa li'ab biyar da biyar. Li'ummiya kawai.
A'a. Uwan ne kan gashi. Uwa, to mana da mu.
Sai ‘yan uwa lu'ummai biyu ko fiye da biyu.
‘Yan uwa da ummai biyu ko fiye da biyu. ‘Yan uwa da ummai biyu ko fiye da biyu. Da mazansu da matansu hukuncin su ɗaya ne. To ita uwa me zai sa ta ci sulusi? Me zai sa uwa ta ci sulusi? Kuka ce abin da zai sa uwa ta ci sulusi shine idan ɗan nata da ya mutu bai bar ɗa ba, bai bar jika ba, bai bar ɗa ba,